Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Injiniya ɗinmu shine Ibrahim wanda aka sani da Ibu, tare da taimakon Zaku Dagara da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Bismillah. To masu sauraron mu, yanzu cikin shirin mu za mu shiga a wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Mana idan ka shirya daga nan zuwa Libya, ka ce su shiga cikin YouTube su rubuta TV Grambe, su danna mana subscribe, su danna mana alama ta hannu, a dangwala mana yatsa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri, to za su samu. A biyo mu mutanen na nesa a cikin wannan shiri na Gafarka Mai Gida, littafin Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Bismillah manu. Yanzu abin da nake cewa a cikin wannan labari, ma sauraron mu, mun dakata ne a jiya. Yanzu bari mu ɗauka mu ji ina za mu kwana. Labari. Yanzu matar nan wadda aka ce mata Hajiya Mudai tana cin karanta babu babbaka, tana morewa, tana gidan sirikinta. Ta bar mijinta ba don komi ba, saboda wala Allah abin da take gani a ranta shine daidai. Yatta wadda aka ce mata Sara tana taya mamarta ƙarfin gwiwa, haka zalika mijinta wanda aka ce masa Zaharaddin. Mahaifin Zaharaddini sunansa Namuduka. Namuduka a lokacin da yake zaune a cikin gidansa, matarsa ce take ce masa, Alhaji, ya ce na'am. Wai me ake ciki ne? Sai ce kamar me fa Hajjaji, mutanen Makka da Madina, ba ni labari. A lokacin nan shikenan sai ta matso a gurinsa ta ce, ni kwanan ga ina mafalke mafalke ba daɗin ji, kuma in ni faɗa sai in ji tsoro. Sai ki ce, oh, mafalki kin san ƙarya ne. Sai take cewa, to wai ina labarin Tsayyaba ne? Shin har yanzu karatun nata bai ƙare ba? Sai ke cewa, me kike tamna na baka na tuɗa? Kamar kin sani ta yi min waya, tana nan zuwa. Ta ƙare karatunta daga ƙasashen Turai, za ta zo gida ta zauna ta huta gabanin ta fara aiki. Oho, wannan ya sanya Hajiya ta ji daɗi, ta ce, hai, wallahi na ji tsoro. Ka san duk cikin yaran da na haifa guda bakwai, waɗanga biyu kawai ne suka rage, da shi Zaharaddini da ita mai suna Tsayyaba. Idan ko Tsayyaba ban gane ta ba, ai kaga ina cikin bala'i. Sai ce Hajiya ta ce na'am, kwantar da hankalinki, Tsayyaba kamar gobe za na ɗauko ta daga filin jirgi don kawo ta gida. Ta ce Alhaji na ji daɗi. Ta faɗo a jikin Alhaji, ya ce wannan Hajiya nauyin da kike da shi ga nawa, ai gaba ɗaya sai mu kakkarye. A nan dai suka kece da dariya saboda jin daɗi da alfarmar abin da suke da shi a gidan. A zamanin nan shikenan Hajiya ta tashi ta koma ɗakinta. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, sai ta kira ɗanta mai suna Zaharaddin. Zaharaddini ya zo ya iske ta, sai ce mama, ya kike farin ciki haka? Ta ce ba dole ba. ‘Yar uwarka da ta tai ƙasashen Turai shekaru da dama, gashi Allah ya amince na samu labarinta. Ka san wani lokaci mahaifinka kwata-kwata cire ta yi daga labarin komi, bai son kowa ya kawo zancenta. Ai ni farko tsoro ni ji, na azama ta mutu, ashe ma da ranta. Zaharaddini ya ce mama, da gaske kike magana? Ta ce ƙwarai kuwa, Alhaji ya tabbatar min da cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za ta tafo a garin nan. Kaga makaratunta, kaga za ta zamo babba a cikin mutane manya waɗanda suke tafiyar lamari na ƙasa. A lokacin nan sai Zaharaddini ya ce ba ƙaramin farin ciki ni ji ba ma, in ko ta isko ni ina da matan aure, ai na san za ta taya ni murna. A lokacin nan shikenan sai fita daga wurinta. Yanzu a wannan magana ma usar mu na wannan littafi, mutunan ka wanda aka ce masa a shi mai suna Kan Kura, a lokacin nan shikenan sai yana magana da ɗan uwansa. Wane ne ɗan uwansa a yanzu kenan? Sai ke ta ɗan baba, ya ce na'am. Ya ce ƙaƙa ake ciki, me ka taho biɗa? Sai yake cewa a'a, kawai tsoro nake ji, shine ni taho a wurinka. Sai ce wani irin tsoro kake ji? Akwai abin da yake baka tsoro ne? Sai ce a'a. Ya ce shiga harkokin gabanka, kaga sai fa ka dage kuma sai ka yi da gaske. Sun kare haka ne yanzu shikenan ya yi ƙoƙarin tashi ya tafo a fadarsa. A lokacin da ya zo ya samu abokinsa, sun gaisa da shi mai suna wanda aka ce masa Masalo. Sai yake ce masa ɗan baba kenan. Sai ke cewa sunan nawa za ka kira mama darat kake kira? Ya ce to To ba haka aka san ka ba? Idan an rage ragowar sunan to menene? Sai yake cewa, don Allah abokina, ka dinga sassautawa, kana da tsatsauran ra'ayi sosai. Sai yake cewa, tsatsauran ra'ayi ma ai ma shi ma da ranarsa. Sai yake cewa, kuma ra'ayi mai sassauci shi ma da ranarsa. Ni dai abin da nake so da kai ɗan baba, kowa ya yi harakar gabansa, wala ƙila ina ganin haka nan da ya fi. Sai ce, kai, Allah dai ya kyauta. Sai ce kyauta mana mu duka, in kuma ya kyauta mana ya ba mu wajen mai kyau. Yanzu wannan labari ma usar mu na wannan littafi, yarinyar nan mai suna Salma. Babanta ya ce mata, Salma, to yanzu ya za a yi? Ta ce, kamar mi baba? Za ki dinga zama a gida ne, ba za ki ci gaba da karatun ba? Ta ce, baba, makarantar na sha zuwa, kuma ai koda na je babu wani abu da nake iya taɓukus a cikinsa. Wallahi duk ilimina da lissafina ya dagule. Sai yake cewa, Salma, tabbas wannan abin ya tsaya miki a rai, shi ya dagulan miki lamarinki. Sai take cewa, baba, san ba haka nan ba ne, ba na jin daɗin karatu babu ‘yar uwata a kusa. Sai yake cewa, sai dai ‘yar uwar taki, ai ita ta ƙi ki, da tana ƙaunar ki, wala Allah ba ta ɗauke uwarta ba ta bar ki, da dai sai dai ta haɗa da ke. Amma abin da nake tabbatar miki cewa shine, dole sai kin zage damtse, sai kin yi kamar ba ki son jikinki, sannan ki matsa labarin jikinki, wala Allah ko za ki nasara a ranki. Kin ga fa ni girma da tsufa na tare da ni, rayuwa ba ta da tabbas, ina jin tsoro. Sai ta ce, ha baba, don Allah ka daina wannan magana. Sai ce, to ya zan yi? Kina ganin mutane suna tafe, lafiyar mutum lau, sai ka ji an ce ai ya mutu. Baki ji abin da kakanmu yake cewa ba? Ninanne na sama na rubbe ga faɗowa ya mutu. Ai ita mutuwa babu ruwanta, ta kashe na cikin ciki, bale jariri, bale wanda ya fito yana shan iska. Salma ta ce, na'am, kin ga wannan duniya, ki dogara ga Allah, shi ne madogara lillahi, shi kaɗai ne mai biyan buƙatar bawa, shi kuma mai gudunmuwar alheri ne. Shi Allah anniyar mutum ya kadibi. Ki kyautata halayenki da ɗabi'unki, sannan tare da kyakkyawar anniya a cikin zuciyarki, za ki nasara a rayuwarki, iya nasara. A lokacin nan shikenan sai ta matso a wurin mahaifinta, ta kasa haƙuri ta riƙe babanta. Babanta ya ɗauki hannu ya ɗora mata a kai, ya ce, ina ƙaunar ki Salma a cikin zuciyata sosai, ba na son abin da ya cutar da ki kuma in rabu da ki. Kullum ina so in gane ki tamkar tare da ni, amma ina miki fatan Allah ya baki miji nagari, wanda yake mai tsoron Allah ne, wanda yake da tausayi da jin kai tare da soyayya irin ta ma'aiki a wurin matansa na aurensa. A lokacin nan yarsa ta kalli babanta da idanunta farara, sai ta ce, baba amin, na gode ƙwarai, me kake so a yi maka a yau? Ya ce, duk abincin da ki girka min, shirye nake in karɓe sa. A lokacin nan sai ta ce, baba na gode, in Allah ya so ya yarda wannan kamar an gama, je ka kwantar da hankalinka, babu abin da yake damunka. Yanzu a cikin wani magana ma mu na wannan littafi shine kwana tashi aka ce kwana nesa. Yanzu halin da ake ciki, kai, duniya ba kyau. A lokacin nan shikenan, a ran nan Mubarak sai ya taho a wurin Masalo a gidansu Masalo. Ya ce masa, Masalo, ya ce na'am, na tafo a wurinka. Ya ce, Mubarak, haka kake kiran suna na taƙai? Ya ce, to ya ni iya, na gaji da cewa yaya, ba dole in kira sunanka ba? Sai ce, baka da laifi, me kake tafe da shi ne? Sai yake cewa, abokinka. Sai ce, me yayi? Ina ganin kamar ya sauya. Sai ce, wayyo ni wayyo kaina. Mubarak, wai yaushe kan mai da kanka mutumin tsegumi? Yaushe ka mai da kanka akan kiwon mutane? Shin baka da wani aiki gabanka ne? Sai yake cewa, yaya, wani aiki ne nake da shi? Makarantar taƙiya, ba sana'ar yi, ba dole mutum ya koma gulma ba? Sai ce, gulma fa, in ka koma gulma ka fada a cikin tarkon Ubangiji, haƙiƙanin gaskiya za ka fada masifa. Ta ce, to, duniyar ce ta canza, idan baka zama munafiki ba, ko mai gulma, ko ɗan haɗe-haɗe, Ko mai cewa wane ya yi kaza, wai kai ne na ƙwarai a cikin al'umma, a cikin ma'aikatu, a cikin iko, a cikin siyasa, a cikin kowane fanni da ka sani a duniya. Wai wannan mutumin shine na kirki. Amma duk mutumin da yake na gaskiya, nisa ake yi da shiya. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Wai ɗan adam baya so a faɗa masa gaskiya. Idan ka faɗa masa gaskiya, sai ga kamar kai masa rashin kunya. Sannan kuma ita gaskiya dokin ƙarfe ce. Ka yadda da gaskiya, don Allah shine gaskiya, ya ce kuma a yi gaskiya. Ya sauka littafinsa, littafin Allah, ya ce ku yi gaskiya a kan littafi. Ashe maganar Allah gaskiya ce. Me yasa ba ka son gaskiya, ka fi son ƙarya? Me yasa ba ka son komi sai zalunci da cin amana? Wannan shine abin da ka runguma a duniya. Wannan ba zai kai ka ko ina ba, sai dai a hallaka. Yanzu a lokacin da Masalo yake masa wannan bayani, ya ce masa, ina mai tabbatar maka cewa da Mubarak, ka shiga taitayinka. Wallahi wannan abin da ka ɗauka, wata ran za ka yi kuka da hawaye, ka ce ma a doke ka. Wallahi a wannan lokaci sai ka ƙumma kiɗi da karatu. A lokacin nan sai ce, kai yaya, duk lokacin da aka zo muku da batu, sai kun kawo mutane ayoyi da hadisi, sannan ku shimfiɗa musu don ku karya musu garkuwar jiki. Sai ce, je ka, kar ka ƙara zauwa a wurina. Ya ce, ya haƙuri, ala baka haƙuri Masalo, ko gobe na samu wani abu. Ya ce, in ka zo a wurina, lalle za mu yi abin da baya da kyau. Yanzu Masalo ya yi masa kora, kora kuma mai ƙarfi. Yanzu sai Mubarak ya kama hanya, ci tab, ashe Masalo haka yake da zuciya, duk da baƙin talaucin ga da shike da shi. Wani na so in buɗa masa wata ƙofa, walƙila ko zai shiga, amma kaga da yake shi wani irin mutum ne. Ka san akwai irin mutanen nan, su dai haka Allah ya yi su, ka bar su kawai. Yanzu wannan labari ma wusararmu. A wata rana matan nan ta sha wanka. Wace ce ita? Ce wadda aka ce mata Hajiya Mudai. Ta koɗe jiki, ta sha foda, ta sha zagira.